الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 17 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1444, daidai da 7 ga watan 5 shekara ta 2023. Wannan kuma shine darasinmu na 57 a cikin littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin na babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ummina Aisha da ke nan Bello Abdullahi Road a unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Muna babin da malai masake da babu fadlu man yassara ala mu'sirin aw anzarahu aw wada anhu. Babin da ya magana akan falalan mutumin da ya sauƙi ya sausauci akan mutumin da yake cikin tsanani da kuncin da ba zai iya biyan bashi ba, ya masa sausauci, ma'ana ya rage masa wani abu daga bashin ko ya masa jinkirin biya, maimakon wata ɗaya kila ya ƙara masa ya zama wata 4, awwada anhu, ko yafe masa baki ɗaya. Mun karanta wannan ayan ko mun yi bayani akai, za mu tashi gaba na farko ne, haka ne ko? Inda mala ya ce babu man sabara ala madinin azallahu Allah yawmal qiyama. Babun da zai magana akan duk mutumin da ya haƙuri. Me fare da malam? Rawa Muslimun an Abil Yasiri annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man anzara mu'siran aw wada anhu adallahu Allah fi dhilli. Malaka wannan hadisi ya ce Imamu Muslim ya ruwaito daga Abul Yasar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man anzara mu'siran, duk wanda ya jinkiri ya daga kafa ya sausauci ya ƙarin lokaci ga wanda ke cikin kuncin da ba zai iya biyan bashi ba, awwada anhu, ko ya ɗauke masa bashin ya yafe masa gaba ɗaya, to shi kuma a ranar alkiyama, ranar haɗuwarsa da Allah Maɗaukakin sarki, adallahu Allah, Allah zai masa inuwa fi zillihi, a cikin inuwarsa ta al'arshi. To kaga wannan bukatuwarka ga rahamar Allah da yafiyarsa a ranar alkiyama ya fi bukatuwanka da kuɗin da kake riƙe da su yau a gidan duniya. Kenan har Allah ya sa ka cikin masu yafe bashi ko masu jinkirin biyan bashi ga wanda ke cikin tsanani, alama ce ta Allah ya zaɓe ka. Idan kuma ka kana da ƙanƙamo da rashin jinkirin da rashin tausayin, to wannan shi kuma alama ce ta cewa Allah bai zaɓi mutum ba, ko ba a zaɓi dukiyarsa a matsayin dukiya wadda take wanda Allah yake alfahari da ita ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan ya fito fili, bai buƙatan ko dogon bayani. Male ce rawa Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito hadisi wa sahahu al-Albani. Malam Nasiruddin Albani ya ruwaito, ya san ya inganta hadisin an Buraida, daga Buraida qala ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa man anzara mu'siran, duk wanda ya jinkiri ga wanda ke cikin kunci ba zai iya bai daga masa kafa zuwa sanda zai iya.
Falahu bi kulli yawmin mithlihi sadaqatu. To a kowace rana yana da lada kwatankwacin na abin da ya ba da rancen nan nasa a matsayin sadaka. Idan ka ba mutum rancen miliyan 1 kuka rabu, sai bayan kwana 10 zai biya ka, to kullum sai Allah ya rubuta maka ladan wanda ya sadaka da naira miliyan 1 cur a cikin sakamakon, a cikin asusun ladanka. Kuma ran alkiyama kana da ladan, in ya dawo maka da kuɗin kuma ka amfana da kuɗin. Wani shine haƙiƙanin fid duniya hasana wa fil akhirati hasana. Kaga wannan falala ce, saboda Allah ta'ala ya riga ya san cewa ya sanya arzikin sashi ga sashi ne na mutane. Allah ya sanya wasu su zamto rahama ne ga wasu, kuma wannan rahamar da Allah ya sa ka zamto ga wani wanda bai kai ka ba, kaman an san maka ne daga albarkacin annabta. Don an siffanta Annab sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani da cewa bil mu'minina ra'ufun rahimun. Dangane da uwansa muminai, zaka tadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ne mai jin kai kuma mai tausayi. Allah ta'ala kuma ya faɗi su kansu muminan ma ga sashinsu, in dai imaninsu tsayayye ne haka da gaske, to su ma za ka ga suna tausayi ga sashinsu. Dai ya ce ruhama'u bainahum, wato su masu jin kai ne da tausayi asalin wato ga sashinsu. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kullum mutum yana da ladan wanda ya sadaka da kwatankwacin abin da ya sadaka da shi ya ba da rancensa. Ƙala mai riwaya Buraida ya ce sun masamituhu ya ƙulu, sannan kuma na ƙara jinsa a wani wurin ko a wani lokacin ko a ci gaba da maganansa yana cewa man anzara mu'siran, duk wanda ya yi jinkiri ga wanda ke cikin tsanani da ba zai iya ba, sai ya yi masa sausauci na lokaci ya jira shi sanda zai samu, falahu bi kulli yaumin bi mithlaihi sadaqatun. To wancan kaga wanda yake da dama ne ka bashi ranci, ko ka yanto cewan ka basa, ma'ana ya ji a wata riwayan an ce kana da lada na sadaka kullum na kwatankwacin abin da ka bayar. Sannan kuma a wani wurin aka ji ya ce ma ruɓanya ladan sadakan ake yi. Dan a nan ya ce man anzara musiran falahu bi kulli yawmin a mithlaihi sadaqatun. Kana da kwatankwacin abin da ka ba da bashin nan ruɓi biyu, kwatankwacinsa sau biyu. Kaga a wata ruwayan ta nuna za a baka ladan daidai da abin da ka bayar ne. Wannan kuma ya ce na ƙara jinsa a wani lokacin ya ce ma abin ya fi haka ruɓi biyu ne. Kaga kuma za a amfani da na biyun nan ne akan ta farko ɗin, domin ana samun irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, nakan nemi gafaran Allah a rana fiye da su 70. Kaga nan ya faɗi nawa? 70. A wani wurin sai ya ce da su, ina muku rantsuwa da Allah, in kan nemi gafaran Allah a rana nakan ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, ko astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi, ko astaghfirullah kadai. Nakan faɗi wannan ya ce so 100 a tsakanin dare da yini. To kaga wannan riwayar ta biyu da ta ce so 100 sai nuna wannan shine cikan bayanin. To kamar haka a nan da ya ce ana baka lada na kwatankwacin bashin da ka ba ɗan uwanka musulmi har zuwa ran da zai biya ka. Riwaya ta biyu da ya ce sannan na ji shi yana cewa, kaga ya san da zaman wancan riwayar ta farko kenan. Sannan na ji shi kuma yana cewa so biyu ne ma za a ruɓanya maka wannan ladan. To shine sai ce qultu, sai na ce samituka ya Rasulallahi, inji shi Buraida kenan. Kaga ya kiyaye ta farkon an ce za a ba da lada kwatankwacin abin da ka ba da bashi. Yanzu gashi ya ji an ce so biyu, sai ce sami'tuka, na ji ka a baya ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ƙulu kana cewa man anzara mu'siran, duk wanda ya jinkiri ga wanda ke cikin tsanani ya bashi lokaci, falahu bi kulli yawmin mithlihi sadaqa. To a kullum rana yana da kwatankwacin lada na sadakar da ya ba Wannan mutumin shi ma za a rubuta masa ladan sadaka. Thumma sami'tuka, sannan gashi kuma yanzu na ƙara jin ka karo na biyu, taqulu, kana cewa man anzara mu'siran, duk wanda ya jinkiri, ya ɗaga ƙafa, ya daku, ya jira wanda ke cikin tsanani da bai iya biyan bashi, falahu bi kulli yawmin mithlaihi sadaqa. A har kullun rana ana bashi riɓi biyu na abin da ya baya sadaka. Kaga da mun kwatance da in miliyan ɗaya ɗaya ne na kwana 10, yana da miliyan nawa? Miliyan 10 kenan. A wannan ruwayan kamar ana cewa kuma yana da miliyan nawa kenan? 20. An gane ko? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, ya ce da shi, bi kulli yawmin sadaqatin. Ai da na ce maka a kullun ana bashi ladan sadakan kwatankwacin abin da ya bayar, wannan qabla an yahilla dainu, gabanin ya biya bashin ne. Kun fahimta? Jiran da kake yi kafin a biya ka shine kake da lada ɗaya. Fa idza halla dain, idan kuma ya zo asalin lokacin da suka yi na biyan bashin ya biya, fa anzarahu, sai ya ƙara masa lokaci. Yanzu kwana 10 ta cika, da ya kawo sai ya ce da shi, idan kana da buƙata fa zuwa nan da sati 2 ba laifi, ka iya ci gaba da amfana da su, ka dawo mun da su. Kun gane magana? Ya ce in lokaci ya fa anzarahu, kuma ya ƙara masa lokaci, falahu bi kulli yawmin mithlaihi sadaqa. To daga ran da ka ƙara masa nan kuma an ninka ladan sau biyu kenan. Yana kwaɗaitarwa akan ka rinka jinkirin jinkiri na sosai. An gane ko? Sannan kuma na biyu, karamcin da kai sai ya zamto shi Allah sai ya fi ka karamci, sai ya ruɓanya maka. Yanzu ya fito a sarari, an fahimta. To wannan hadisin malamai sun yi magana a kansa ƙwarai da gaske. Suka ce a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu cewa mu kwadaitu da neman ladanmu a wurin Allah ta hanyar yin jinkiri ga wanda ya shiga tsanani. Idan mutum ya shiga tsanani, ta tabbata a cikin tsanani yake, ba san rai ba ne. Don kusan mutanen su kuma suna da wannan ɗabi'a. Wani ma in ya gane wane mai tausayi ne, to an fi cutan shi. Mutum zai zo ce ka bashi bashi, kuma ga wayan kusan 250,000 a aljihunsa, kuma yana neman bashin 10,000 a wurinka. Ya je ya saida mana biya bukatansa, gaba ya ƙara siyan wata. Kun gane magana? Ko kuma mutum ka ga abin da zai zo ma ya nemi rancen a wurinka sanadiyyar shi ba wani abu ne na dole na rayuwa ba. Wani ya matsa maka yana so ya canza mota ne, wani ya matsa maka yana so ne wai shi ya tashi daga wuri kaza ya koma wuri kaza, kuma ba cutarwa inda yake zaune. Wani ma za ka ga wai riga tsumma yake so ya siya, ke nema ka bashi rance kuma ya matsa maka. Ga wani can asibiti yana kwance, ga wani can bai da abincin da zai ci, kuma wani zai matsa maka sai ka bashi da yawa, alhalin ga wasu 'yan kaɗan kaɗan ka fasa irin shi 10 sai su amfana. Kaga shi kaɗai ya haƙuri 10 su amfana shi ya fi. Ana yin wannan, ana fifita. To amma dai ba laifi ba ne in ka yi, kuma ana so idan mutum zai yi ya nemi ladansa a wurin Allah. Mutum ya nemi ladansa a wurin Allah. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya kwadaitar da mu akan abin da ya shafi taushi na hali a tsakanin musulmi. Saboda wannan jinkirin in ba mai taushin hali ba ai ba zai iya ba. To yanzu ba ma bashin ba, wani shi zai zo ya ganka a cikin bala'in ne, kuma dan uwanka ne, kuma wala kar kai mamakin masallacin ku ɗaya da shi. Ko riga ka canza mai kyalli sai ya ji wani zafi a ran shi. Shi ya fi so da kullum ya ga ɗan uwan shi a walakance a nakarse. Kuma rashin tunani ne. Yau ko ɗan uwanka ke da arziki bai baka ba, ai dai wasu ƴan uwanka musulmi suna amfana da shi, tunda ba Jerusalem zai je kai kuɗin ba, yana nan dai wasu irin ka ne suke amfana da shi. Don haka arziki ba dole sai kuɗi, musamman tunda da shi aka fi magana, shi ake magana, ba dole sai sun zo hannunka suke arziki ba. In suna hannun ɗan uwanka musulmi kuma yana abin da Allah yake so, arziki ne. Sai dai ba mai fahimtar wannan sai wanda yake da madubin dubarudu na imani. Mumini ne kaɗai yake da irin wannan fahimtar. Kuma Allah ya shaidi muminai da wannan, dan ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna iya fifita kansu.
Akan fifita 'yan uwansu akan kansu, ko da su suna da tsananin bukatuwa ta kansu akan abin da suke nema. Wani lokaci haƙuri kake don wani ya wuce, ba wai don kai baka buƙata ba, haƙuri za ka yi. Kuma irin waɗannan su ne manyan mutane a wurin Allah, kamar yadda hadisi ya nuna ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutum a cikin mutane shine mutumin da yake amfanar da mutane. Mutumin da yake amfanar da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wanda yafi mutane tarin dukiya ba, ko wanda yafi mutane tarin ilimi ba. Duk tarin iliminka idan ba a amfana da iliminka ba, abin me amfanin ilimin naka? Me amfanin shi? Bai da wani amfani. Yanda ka ga zakkan dukiya ake fitar da ita a ciyar da kuɗi, zakkan ilimi shine karantarwa da kira gare shi da haƙuri akan cutarwa. Shikenan, shine zakkansa. So don haka da wannan malamai suka kawo wannan. Sannan kuma yana daga ciki wannan abin da wannan hadisi zai nuna mana, ko waɗannan hadisai guda biyu, shine duk wanda ya kwaranye ma wani wanda ke cikin tsanani damuwa, ya cire masa damuwarsa, to Allah ta'ala zai kuɓutar da shi daga tsanani na ranar alkiyama. Wannan da nassin hadisi wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wannan cewa duk wanda ya yaye ma wani kunci da damuwa a nan gidan duniya, to Allah zai yaye masa kunci da damuwa daga cikin kunci da rayuwa na ranar alkiyama. Akwai wani abu da ya faru a nan garin Kaduna, a wannan bypass da kuke gani ta wancan bayan gari. Akwai wani masallaci da ba zan faɗi masallacin ba, ɗaya daga cikin malamanmu yana limanci a masallacin. Wani daga cikin manyan hakimai yana nan a raye har yanzu, babba ne a masarautar ƙasar Zazzau. Ya zo zai wuce ya tafi Abuja, sai ya kira wani, shi ma malami ne, ya kira shi a waya ce na wuri kaza zai wuce, amma dai sauri ya jira shi go kaza, yana so zai magana da shi kafin su wuce. Da wancan ya zo suna cikin magana da shi, sai ga wani dattijo ya taho mai shekaru, yana tura asuwaki akan wilbaro, abin da yake sayarwa kenan, kuma ladani ne na masallaci. Ku kiyaye, ladani ne na masallaci. Da ya zo zai wuce suna magana shi wancan malamin da shi wannan mai sarautan, sai ya kira shi malamin, ya gan shi sai ya kira ladanin, ya ce zo ga ranka shi daɗewa na zo ka gaishe shi. Tun a wancan lokacin sai ya ce mishi, ka san ba na riƙe kuɗi, ya za ka sa mutum ya gaishe ni kuma ya juya ban ba shi kuɗi ba, ai karanta ne. Sai ce a'a ba komai, ni dai ya gaisa da kai ya ji daɗi a ran shi. Suna gaisawa sai ya ce mishi akwai kuɗi a jikinka? Ya ce eh. Sai ce ka bashi, ba zan iya man tunawa ba ko 5,000 ko 10,000, ɗayan biyun nan, amma na fi tunanin 5,000 ne ma. Ya ce ka bashi 5,000 ɗin nan, zan sa a tura maka ta account. Wallahi da ya ba tsohon nan kawai sai fashe da kuka, sai ya juya da wheelbarrow ɗinsa ya koma inda ya fito, kuma da ya fito ne zai yi gaba, sai koma baya. Sai ce a kuka kuma daga, sai ce ya za ka koma? Shi ne sai ya ce masa wallahi tun da yake a duniya bai taɓa riƙe a dunkule kuɗi nashi na kan shi ya riƙe waɗannan a sunan nashi ba ne, sai dai a tsintsinke kila 1,000 kila dubu, amma a dunkule a ce wannan nashi ne 5,000 ɗin nan ko 10,000 a ce nasa ne, ce wallahi bai taɓa ba. Kuma yana da 'ya'ya bakwai a duniya. Shine sai ya ce to shi dalilin komawansa yanzu wannan sai ya yi kwana 4 bai fita neman abinci ba, zai je ci gaba da kiran sallah ne har sai sun ƙare. Don Allah ka ji. Ya ce wallahi zan koma ne ci gaba da kiran sallah, sai nan da kwana 4 na fito in je in nemo abin da za mu ci. Shine sai shi wannan hakimin sai kwalla suka zubo mishi. Ya ce mai kasan shi ne? Ce makwabcina ne. Ya ce to daga yau duk ranar 24 ga watan duniya a zuwa karɓar mai buhun shinkafa da naira 27,000 a gidana. Wannan ya rubuta. Da ya koma a gabansa ya kira 'ya'yan shi ya ce ko na mutu in dai mutumin nan yana raye, in dai ni na riga shi mutuwa, to daga cikin wasiya na ku ci gaba da bashi ko a dukiyanku ko a ta gado na, a rinka bashi buhun shinkafa ɗaya duk ran 24 ga wata da naira 27,000.
Wannan tsohon inda yana raye to ni zan yi da kaina, amma in na riga shi mutuwa, ‘ya'yana ga wasiya na, ku ci gaba. Wallahi ni na san sai da aka ɗauki kusan shekara 3 a bayan faruwar abin, ni na san ba a taɓa fashi ya kai 25 ba a bashi wannan kuɗin da shinkafan ba, ni na sani. To amma akwai ban sha'awa ga abin da shi wanda yake dattijan yayi, shine wadatar zuci da Allah ya bashi. Akwai ban sha'awa ga shi wanda ya kyautan, tausayi da Allah ya sa a ran shi. Akwai ban takaici na bala'i ga masallatan da wannan ladani ke kiran sallah a masallacinsu, don ta tabbata talaucin shi ya bayyana, racin shi da bukatuwan shi. Kuma ko da duka masallacin nan talakawa ne, wallahi ba su da kirki, wallahi ba su da kirki, ko da dukansu talakawa ne irin shi, saboda aikin da yake musu su ba za su iya ba. Kuma ya halasta a tara ikaro ikaro, inawa kai kawo ni kawo, taro mai sisi, mu ɗauke masa. Yanzu wannan ladanin da zai faɗi ciwo, kuɗin maganin shi da hulan fi sabilillahi za a zaga a masallaci, kuma wallahi ana iya gama aka ga naira 700 ne a ciki. Wallahi al'azim, in dai wannan al'umma ce haka take, haka take, ba wanda zai karyata wannan magana sai dai mai san rai. Shi yasa muke gaya ma ɗaliban ilimi, ku yi sana'a, ku yi sana'a, ku nemi abin yi, ku tsaya da kafanku. Jingina da Alhaji wane da honorable wane ba fa zai fishe ka ba, ba zai kai ka ba. Duk ran da ya faɗi ka faɗi, duk ran da ya mutu ka mutu. Ka nemi abin yi, ka fara daga ƙarami ka kama hanyar babba. In ba haka ba, wallahi al'azim, za ka gama tara duk ilimin da za ka tara, wani zai sa ka a fingertips ɗinsa, sai abin da ya ga dama zai yi da kai. Zai faɗa ma abin da ransa ya so, kuma baka yi saka saba mishi ba. Zai saba ma annabi gabanka, ba za ka iya masa nasiha ba wallahi. Kuma zai juya maka baya, ka nemi ka walakanta a duniya. Amma ku nemi abin da za ku yi. Wallahi ɗaliban ilimi, ku yi sana'a, kuma ku zama masu wadatar zuci. Abin da Allah ya baku ku gode, ku ririta kaɗan ɗin da kuke da shi, kuma ku rinƙa yi, kuma ku roƙi Allah ya sa masana'anku albarka. Duk wanda kuka gani da wani abu, ba ƙarfin shi ya bashi ba, kowaye shi. Yanda ya tara nan ba dabararsa ba ce. Kuma yau in Allah ya ce ya karye, wallahi sai ya riga rana, kan rana ta fito sai ya karye. An yi sun fi a da yawa. Mutum zaka ji ya ce yana da miliyan 100 kaza, abokan suka ba shawara ya shiga business ɗin nitrogen and oxygen, aka damfare su, washe gari ya kare. Dama akwai basussuka a kan shi, ya jefa uwar kuɗin sandan ta makale. Zuwa jibi ya fara ɓoye-ɓoye, ya fara gudu daga gari, kuma kuna mai kallon multimillionaire. Ai inna batsha rabbika la shadid. In Allah ya so ya karya mutum, malam, wallahi ya karyu ba. Ba wani mai kuɗi da kake da zaka kalla wai ka tunanin ba zai iya karyewa ba, sai dai in Allah bai rubuta mishi zai karye ba. To kamar haka babu wanda zaka ce ba zai yi arziki ba, sai dai idan Allah bai rubuta shi mai arziki ba ne. To amma dai darasin shine gaskiyan magana, 'yan uwana matasa ɗalibai, ku tashi ku yi sana'a. Kar ka dogara da kwalin digirinka, kar ka dogara da babana wane ne, kar ka dogara da ina da connection. Connection ɗin nan kenan ka roƙi Allah cikin duhun dare, wallahi cikin rana ka tashi ka je ka nema. Allah ta'ala ya faɗa, waja'alna nahara ma'asha, nema ake, ba a zama. Allah ya taimake mu. Ina isar da saƙona zuwa ga 'yan uwana ɗalibai ne, saboda ku ne fitulla a dangane, ku kuke haskawa, ku ne Allah ya ba ku arzikin da ya fi kuɗi. To amma idan baka tsayuwa da ƙafarka, to za fa yi ma walakanci inda wannan al'umma ce. Wallahi ka sani, wallahi ba za su taimake ka ba. Walakanci ragas shi za su yi maka shi. Akwai wanda idan ya san baka da power, baka da authority a hannu, sai ya ci ma zarafi fiye da tsammaninka. Amma idan mutum sai ya ce kule, za ka ce masa cas so 99, ko sai ya kiyaye ka, wallahi wallahi sai ya kiyaye ka. An ganka falon wani, an ganka gidan wani, da kai ana kaza, kana riƙe ma wani kaza, ya zo masallaci ka kwashe takalman shi, an gama da kai, an gama da kai, ka mutu, ka tafi mutumina. Wallahi da matsala, da matsala. Yanzu ana zamani ne da kana iya zama komai. Duk abin nan da ka gani dodo-rodo ne, ba wani gaskiya a ciki. Duk abin da suka zama za ku iya zama, duk abin da suka zama za ku iya zama. Duniyar ta canza, Yanzu ana ilimi kuma ana kuɗi na gaske, ana ilimi, ana imani, ana addini, kuma wallahi ana arziki. Kusan da wannan, kar ku yadda ku samu ash'uru bin naqs, ka ji ba za ka iya ba, matsala ce. Shi yasa dole zanto kana da mashru'ul umur a rayuwarka. Me target ɗinka a rayuwa? Me kake so ka zama? Wannan wajibi ne ga duk wani musulmi. Babu wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam face yana da wannan fahimtar. Ina da wani littafi sunansa kenan Mashru'ul Umur. Malamin da ya koyar da mu littafin a ƙasar Saudiya, malamin Malam Abdullahi ibn Abdulaziz ibn Bazili, shi ya koyar da mu. Ya zo har Najeriya nan. Daga ciki yake tambayar mu, yace: "Man minkum min wilayati Kaduna?" Nace ana. Yace akwai wanda ke dan Kaduna? Nace tarif unguwa Sarki, wai na san unguwan Sarki? Nace eh. Yace wa tarif Shagaliku? Nace Shagalinku da ya ustaz. Wai na san Shagalinku? Nace ce ta'amuhum ladhid, abincinsu da daɗi. Yace unguwar Sarkin nan akwai wani nama yusamma, ya kasa tuna sunan shi. Nace tsire, ce la. Nace balangu, ya ce la la la. Sai ya kasa tuna. Yau kun ga kukun tuna, ni ban tuna ba. Sai ce lahmul yabis, wani busasshen nama. Sai na ce kilishi, ce na'am, kilishi, kilishi, uhibbuhu hubban jamma. Wai na son kilishi asalin so. Na ce mu kuma nan kaga asalin shinkafa ka zake kawo mutanenmu, ko ba haka bane? To wallahi wannan mutumin ya rubuta wani littafi, ina nan da littafin, ba zan baka aro ba, sai dai ka zo ma photocopy. Duk wani wanda ke so ya zama wani abu a duniya ya kamata ya karanta wannan littafin Mashru'ul Umur. Ka zo ka ji maganganun Imamu Malik malam, ka ga yadda su Imam Malik suke tsara ma musulmi rayuwarsa yadda ya kamata ta zama. In ka karanta wannan littafin kai aiki da shi, ko ba wani dan bokon da zai zama ka gagara ba ɗau. A tafin hannunka zaka kalli mutum, wallahi a tafin hannunka. Sai ya gama kwana-kwana sai ka cire mai batir kawai ɗauke wuta. Haka ake yi. Kuma a rayuwa ina gaya muku ‘yan uwana matasa, saboda ku ne a dangare, kar ka taɓa yadda a saka in the defensive side. Wai kai za a rinka attacking ɗinka, ana kai ma hari, za ka kare kanka. Kai za ka tashi ƙura ka kai farmaki su san yadda za su yi. Kai kar ka tashi ƙura, amma ka tanaji ƙarfin ƙuran. A gane idan ka sako ƙuranka fa za ta baɗa gari fa, to za a kiyaye ka. A nan kai kuma sai ka zama mai haƙuri, sai ka zama mai tausayi, sai ka zama mai ƙanƙan da kai, sai ka zama mai kyauta, sai ka zama mai juriya, kuma kar kai faɗa. Idan ko ƙura ta kai bango, to kai dukan karya ƙashi, a san cewa maza sun dira wallahi bi ma'anar kalima. Haka babanmu Malam Abubakar Mahmud Gumi ya gaya mana, ya ce duk wanda ka san zaman lahiya, to shi shirin faɗa. Idan ka san kana da ilimi, lage-lage ba zai taɓa ka ba. Idan ka san kana da dukiya, to za a kiyaye ka. Idan ka san kana da authority na mulki da faɗa aji, to sai dai a yi a bayan idan. To kuma duk waɗannan wuraren muna buƙatar mu ga Zaidu da Amru a wurin, muna buƙatar mu ga wane, muna buƙatar mu ga wane, muna buƙatar can a ce namu ne, can namu ne, can namu ne, ta yanda da an zo an ce yau shekara 2027, sai a ji ai bayan da za a iya, sai dai a yi sulhu da su. Wallahi ba a rikici, ba a bangan siyasa, ba a ɗaga makami, ba a zagi, ba a cin mutunci. Amma huɗu hidrakum, wallahi ku riƙi dakonku da kyau, da kyan gaske. Duk wanda zai siyasa, kusa mai tsafta, mai manufa, wanda yake da sana'a, da an ce ya faɗi a ganshi a gona da shago ya ci gaba da rayuwa. Kuma wallahi in ta dawo, in uttum udina, tana dawowa zai buga posta ya dawo. Ba wanda za a ce ya faɗi ba kuma ya je yana mawana murna, shi ma yana neman komishina. Ka buga fawul, ka sai da goban ka malam. Ai duk wanda ya ci nasara wahala ya sha. Duk wanda ka ga ya ci nasara, ka ce mai ya aka ji da haƙuri, ya aka ji da haƙuri, sai da ya wahala sannan ya kai. To don Allah mu zamto irin waɗannan, mu zamto wayayyu, gogaggu kuma masana. Sannan mu zamto muna da izzin nafs, ƙarfin rai da ƙarfin zuciya. In duk duniya za su juya maka baya, ka ji cewa bada almasiru ila alhadaf wal hurru fi azmi dhahab wal hurru in bada almasira falam yakilla wa lam yaqif. Wannan ita ce ka'ida. Bada almasiru ila alhadaf, mun fara taku zuwa ga manufan mu jama'a, sama za mu tafi, ba kuma wanda ya sai kai mu ƙasa. Ka sa ma ranka wannan. Wal hurru, duk wanda yake ɗani ya haihu fi azmi zahab, To za ka tadda shi yana da himmar sai ya kai wani matakin da ko ana ha maza ha mata, wallahi ya kafa nan zai tafi ba dawowa. Asalin forward ever backward never ɗin kenan. Ka ji kai kaɗai gayya ne. Haka Allah ya kira Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanita. Ummatan, jagora ne, duk duniya ta juya, wallahi Annabi Ibrahim bai juya ba. Har aka jefa shi a wuta bai dawo ba, kuma sai da duniya ta dawo tafin hannunsa yana kaɗa ta. To wannan Allah bai kawo maka tarihi Annabi Ibrahim dan ta zo mu ji ta ba, dan kai koyi. Wal hurru fi azmi dhahab, duk wanda yake ɗa ne to ya shirya manufarsa. Kar ka faɗi waye so ɗaya ka ce kai ka kasa yanzu kawai za ka zauna ne. In za ka yi waye so 10, je ka rubuta so 10 kuma kana neman digiri. Ko furfura ne a kanka, kar ka fasa, wallahi ka ci gaba. Wal hurru fi azmi dhahab wal hurru in ba da al masira falam yakilla wa lam yaqif. In mutum ɗa ne in ya fara tafiya bai garaje. Kar ka ce abin da nan da shekara 5 zan yi, in ce lalle a shekara 2 sai na same shi. Abinda nake samu na siyana bai wuce in sa yadi ɗan 800 ba, in ga wani na sa yadin 7,500 in ce abokina ne sai na sa. Allah kai mu rai da lafiya, mu ma za mu sa in lokacin mu yayi. An fahimci wannan ko? Falam yakilla, kar kai garaje, walam yaqif, kuma kar a same ka ka tsaya. In dai Allah ya auno ta da kai, zaka ga an yi ta da kai. Kuma wani abun abban mamaki shine, ko baka kai ba sai kaga Allah ya sa kana raye cikin ƴaƴanka wani ya kai. Ko baka kai ba sai kaga wani masoyinka jini ma bai haɗa ku ba, jini bai haɗa ku ba, shi ya kai kuma shi ne Allah ya sa ya zamto gatanka. An yi haka sun fa a ƙirga. Allah ya kalli wannan himmar da manufar taka ce. Jama'a mun fahimci wannan, Allah ya sa mu dace. Ni na je ma na aje hadisi, amma waɗannan bayanan ina ga wajibi ne mu rinka yin su, wajibi ne mu rinka gaya ma junanmu gaskiya a kansu, saboda mutuwar zuciya fa ba tamu bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai sa zuciyarka ta mutu yana hana ka. Duk abin da zai sa ka ji zuciyarka ta mutu ka zama ragon maza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Shi yasa hadisi da Imam Ahmad ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, man ya'khudhu minkum man ya'khudhu minni man ya'khudhu minkum minni ha'ula'il kalimat al-khams, kalmomi guda biyar daga gare ni a cikin ku. Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai karɓi waɗannan kalmomi biyar, yayi aiki ya san su, yayi aiki da su, kuma ya koyar da mutane su. Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ne alƙawarin ko menene su waɗannan kalmomin biyar zan san su, zan aiki da su, kuma zan sanar da su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Abi Hurairah ya ce sai kama hannuna ya ƙirga su ya ce ittaqil maharima, ka ji tsoron duk wani aikata haram, takun a'budan nas, Allah zai baka dama ka zama mafi bauta a cikin mutane. Ma'ana ko baka fi mutane tara bauta ba, bautarka za ta zama da ka aikata da an karɓa, saboda shi ma wannan arziki ne. Sannan na biyu ya ce wardi bima qasama Allahu lak takun agnan nas, ka yadda da rabon da Allah ya raba ya baka na duniya. Idan ka yadda da wannan zaka zama mafi wadata a cikin mutane. Wa ahsin ila jarika takun mu'mina, ka kyautata ma makwabcinka zaka zama mumini nagari. Wa hibba linnasi ma tuhibbu li nafsik, ka soma mutane irin abun da kake so ma kanka na alkhairi, takun musliman, zaka zama musulmi nagartaccen musulmi. Sai na ƙarshen shine muhalli shahid, ya ce wala taksiru dhahik, kar ka yawaita dariya, fa inna kathrata dhahik, domin in kan yawaita dariya tumitul qalb, yana kashe zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kashe zuciya. Ashe kaga komun kankantan abu inda zai kashe maka zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka, kuma ya gaya mana dalilin. Dan in zuciya ta mutu ba abin da gangan jiki zai tsinana. Ala inna fil jasadi mudgha, a cikin jikin kowane mutum akwai zuciya, ko akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan wannan tsokar ta lalace, fasadal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya lalace. Ala, ya ce ku saurara, fahiyal qalb, ita ce zuciya. Allah ka ba mu zuciya mai amfani. To wannan shine abin da malamai suka kawo ƙarƙashin wannan. Sannan sai malam ya ce Babu man nafasa an mu'sirin najahu Allahu min kurabi yawmal qiyama. Babun da zai magana akan duk wanda ya kwaranye ma wanda yake cikin tsanani na kasa biyan bashi, to shi kuma sakamakonsa shine najahu Allahu min kurabi yawmil qiyama, Allah Maɗaukaki zai kuɓutar da shi daga baƙin ciki da damuwa na ranar alkiyama. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi an Abdullahi bin Abi Qatada, daga Abdullahi dan Abi Qatada, anna Aba Qatada ta cewa Aba Qatada talaba ghariman lahu, ya nemi wani wanda yake bin shi bashi, shine ghariman lahu. Ma'ana yana biyan Abu Qatada yana da wani wanda yake bi bashi, sai je yana neman wannan wanda yake bi bashi din akan ina wani ya kamata mu haɗe biya ni. Kun fahimci magana? Tunda ba waya balle a ce a buga masa waya. Ya je yana neman shi akan ya biya sa bashi. Da shi wannan wanda ya ci bashin ya fahimci cewa Abu Qatada na neman sa, fatawara anhu, sai ya ɓoye gabarinsa, sai ya ɓoye inda ba zai gan shi ba, ballanta nasa haɗu ya tambaye shi bashi. To shi ko Abu Qatada da yake yana neman dukiyarsa bai daina neman sa ba har sai da thumma wajadahu, sai ya haɗu da shi a wani lokaci. Ma'ana da ya gan shi sai ya ɗallaɓe, kwatsam sai ga sun sha kwana, shi ma sha kwana, an yi kicibus. Allah sarki bawan Allah. To amma kun san wani abu, galibin sahabban nan fa su mu yanzu ba mun ce kakan ci ba mutum kan ci bashi don wani abu na duniya ba. Wallahi sai sahabi ya ci bashi, wani ma ya mutu da bashi, da an ce bashin fa ina shaidu, sai a ga eh lalle ya karɓi bashin wani dirhami kaza, saboda ya saya dokin fita jihadi fi sabilillahi, kada a zo fita jihadi ya kasa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka za ka yi ta ji, ko ya siya ciyawan dokin fi sabilillah, ko ya ce wasu marayu da yake rikon su ya gagara ya ci bashi ya ciyar da su, haka za ka yi ta ji. To amma tsakaninku da Allah mu yanzu dalilin cin bashin mu kenan da kamar wuya ba za a rasa ba a cikin mutanen kirki, saboda akwai sauran nagartattun bayi har gobe ba za a rasa ba. Amma dai galibi a ne ɗabi'anmu yana nuna cewa gaskiya ba haka mu muke ba. Idan mace ce ƙarshe ka ji tana ma maganan canza kujeru ne da kayan kicin. Ka san ita mace gani take duk arziki ya ƙare a kicin, ko aurar da sai ka ji mace ta shiga adashi, a ce kwasa na nawa take so, ta ce to ba laifin an kai ni ko na bakwai na jira, saboda ai kayan kicin nake so in tara ma diyarku. In ka tambaya yarinya na sai ka ji shekaranta 10 ko 11. Kaga yanzu ana tsammanin auren ta kila sai nan da shekara 6 ko 7, amma ta fara siyan kayan kicin tana jefarwa wai ka a kunyata headquarter ko. To me yasa ke yanzu zaki ta ajiyan kaya hannun da shekara 6, ai zai lalace, za a wuce yayin shi. Nan da shekara 3 za a wuce. Ce a'a, da an zo na ga za a wuce yayin shi sai in kai kasuwan bacci in yi ciko in ɗauko wani. Haka zaka ji mata suna yi saboda dabara. To wannan sahabi ƙarshen ya ci bashi, shi ba haka zaka tadda shi ba. To mu je zuwa da ya haɗu da shi, faƙala ya ce masa ya ina ta neman ka? Faƙala ina ta neman ka ka biya ni bashi na, amma baka biya ni ba, to ba ni kuɗi na. Faƙala sai ya ce da shi inni mu'sirun, ya ce wallahi ina cikin tsanani ne da kunci, kunya nake ji, ba wani abu ba ne, ba wai dan kar in biya ka ba ne na gudu. Ka san in ka ci bashin mutum fa ya zama sirikinka, ko ba aure tsakaninku, in dai mutum yana da kunya kenan. Dan shi wani malam zai ci bashin ka ya ɗauki kafa ya daura akan cinye yana kada ta kuma kana wucewa, tun yana ma sallama yana ina nan zuwa, wallahi taran ya ganka ma kawai sai ya bone abin shi kawai ya kau da kai. Mutanen mu duk suna da irin wannan halin, wanda ya hulɗa da mutane ya san da wannan. Ina fata mun fahimci wannan. To shine ya ce masa ina cikin tsanani ne ba na iya biya. Faƙala sai Abu Qatada ya ce da shi Allah, tsakaninka da Allah rashi ne ya sa kake ɓoyewa, da gaske tsanani ne, ba wai baka san biya na kuɗi na ba ne. Ka san su kuɗi galibi ƙwace su ake ba, da wuya wanda ka iya baka kuɗi salin alin wai yana far'a ba ƙaramin mumini ba ne. Kwace haƙinka za ka yi da ƙarfin cin tuwo kwaye sulhu daga baya. Haka ake da mutane galibi, in dai ka san akwai, in babu to nan ne babin, nan ne babin, in babu sunanta babu, ana yafewa ma. Bayan yafewan ma ana taimako ga wanda Yana bin, kana bin shi bai da shi, ka yafe mai kuma ka taimake shi, duk ana yi. Amma wanda ka gane asalin ɗan duniya ne, to sai ka sa mishi shi ma madubin dubarodo, sai ya gane guminka ne wannan, ba na sata ba ne, ya baka haƙinka, ko sile 5 ne ya baka abinka, saboda ka taimake shi ne kar ya mutu da bashi a kan shi, ya je kabari a datse shi da duka, taimakon shi kai. Ku gane, sai ana check and balance, saboda mutane nau'i biyu ne. Akwai wanda ya san ciwon kansa, ya san ya kamata. Akwai wanda shi ake ma ya kamata sannan a yi abin da ya kamata. Dole sai ka fahimci mutane a wannan tsarin. Idan mutum ya zama wani laɓa-laɓa, to da matsala. Irin wannan sai a zo ƙarshe ka ga yana kwamitin masallaci an ba shi ajiya, shi fa ba shi ya ci kuɗin ba, ba mutumin banza ba ne. Wani ya zo mai daɗin baki ya ranta, kuma yanzu an zo za a canza janareto, sai ka ji magana na tashi. Ka ji ya fara wallahi dai daga ba wani wani ana fa neman kuɗin nan, to ai kaza ne, to a ɗan duba, a ɗan duba, ya kawo su kawai, wallahi ya kawo su, ya kawo su, ai ba nashi ba ne. Ina fata mun fahimci magana. Duk da kila kai ma da laifinka, ka ɗauki ₦100,000 ka ba mutumin da da ƙyar ke samun ₦3,000 nashi, ka ba shi ajiya, ka je mai da fitina, ka je mai da fitina, baka taimake shi ba, baka taimake shi akan imanin shi ba. Saboda wallahi in an bi ta ɓarawo dole abu ta mabi sawu. Ya zai yi? Sai dai ku taru ku yafe mishi. In dai kun sami irin wannan a kwamitin ku, ba zagin shi za ku yi ba, kawai a mitin a ja layi, a ci algafata mala, a ci gaba da zumunci da kaza, kuɗin nan kuma Allah ya kawo yanda za a yi, bari kawai a tara wasu, wallahi ku yafe mishi. To ya zai yi? Za ku yi ta sa jini shi yana hawa 360 ne? Ku ba kuɗin, shi ba lafiya, ai an yi rasasa rasasa, ko muallim an yi biyu babu haihuwar guzuma, kawai yafe mai za ku yi. To yanzu ya za a yi? Ku nemi wani Alhaji wanda idan kuka fara hura sifika zai sai da motar shi ya biya ku kuɗin ku, shikenan an zauna lafiya. Eh, in kuɗi ne ka samu mawadaci ka bashi ajiya, amma ba mawadaci mai mugun ƙarfin da in ka nemi kuɗin zai je police station ya biya kai a ɗaure ka ba. Wallahi akwai su. Wato siyasar rayuwa fa sai kun santa, sai kun santa. Yadda kuke tilawan Qur'ani haka ake tilawan rayuwa. Za ka zama da ƙiƙi ka zauna da mutane baka san halinsu ba. Ai ni ba zan taɓa yadda in zauna da kai wai ka fi ni ƙarfi ba, wallahi ba zan yadda ba. Duk yanda za a yi, ko dai mu zo ɗayan da za mu daki juna mai uwar watsi, ko kuma in san cewa ni ba zan zalunce ka ba, amma kai in ka zalunce zan iya ƙwace haƙina. Sai a ta zaman lafiya. Saboda na ga waɗannan sun fi a ƙirga, an yi su sun fi a ƙirga. A nemi wani, ko ba sai ai ba ustazu ba ne, ba sai ustazu ba, masu amana ba ustazai kaɗai suke ba, har aka kiristoci akwai wanda in ka bashi zai kawo ma kuɗinka. Wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka, zai dawo maka da abunka. Ina ga Malam Abubakar zaka iya shaida akan wannan, tunda kai yanzu kana aiki da su. To kaga irin wannan yana ciki. To sai an bi abu sannu a hankali, kowane abu a sa shi a muhallinsa. In an zo maganan ƙarfi a nemi mai ƙarfi, in an zo maganan karatu a nemi malamai, in an zo maganan wadata a nemi mawadata, nan fagensu ne, fagensu ne. In an zo filin kasuwanci kowa ya matsa a ba ɗan kasuwa wuri ya bayani, ya faɗi mafita, ya faɗi yadda za a yi, ya faɗi kuma yadda ake yi. In kuma ya nuna kar wani ya ce mu ba mu yadda ba, ba batun baka yadda ba, baka da ilimin abu, baka da ilimin abu. Ɗan kasuwan nan shi ya sani, don haka yau shi ne liman, shi zai faɗi kaza, kuma da haka sahabbai suka ɗaga. Allah ya ƙara yadda a gare su. Mu ji koma hadisi da ya ce da shi tsakaninka da Allah baka da shi ne yasa kake ɓoyewa? Ƙala sai ce Allah, ina ma rantsuwa da Allah ba ni da shi ne. Kila ya ta ba da haƙuri har abin ya ci tura ko? Irin wannan kaga za ka iya ba da haƙuri na farko da Allah kar a ji mu shiru. To in aka yi shiru kuma ka ce kar a ji shiru, dole kai kuma ka koma kai shiru. Qala sai Abu Qatada ya ce da shi fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, lallai ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man sarrahu an yunjiyahu Allahu min kurabi yawmil qiyamah, duk mutumin da yake so ya samu farin ciki a ranar da zai ga Allah ya kuɓutar da shi daga bakin cikin ranar alkiyama, falyunaffis an mu'sirin, to ya sauƙaƙa wa gabarin mutumin da ke cikin kunci, ya sauƙaƙa masa ko ya rage masa kuɗin, aw ya za anhu, ko kuma ya yafe mishi gaba ɗaya. To.
Wannan ba a cika magana ba, saboda ba sai an gaya maka cewa ya yafe masa ba. Kun fahimci magana? Je ka kenan, an warware shi kenan. Kuma haka ake yi. Idan kana bin mutum bashi, kar ka kalli yawan abin da kake bin shi, ka kalli kai yawan arzikin da Allah ya baka. In ba ka ba, ba za ka iya yafiya ba. Inda za ka kalli abin da kake bi, to wallahi zai wuya ka yafi. Amma ka kalli kafi ƙarfin. Shi yasa a ka'idar rayuwa ku riƙe wannan, duk abin da ka fi ƙarfin shi kar ka koma da ƙasa da shi, kar ka koma masa. Ko mutum ne, wani zai iya zuwa ya zazzage ka misali, ina ga shine ƙarshen cin mutunci. Duk wanda zai zage ka, ka kalle shi waye shi. Idan ka ga yana ƙasa da matsayinka, ko kallo kar ya ishe ka, shine girmanka. Idan yau ya zama babba ne wanda ya fika, to sai ka kwance masa inji ko da bisi sai ke hawa, saboda ya gane kai ɗin ba walakantacce ba ne. Amma in dai kai rikici da na ƙasa da kai, to ƙasƙanci ne a gare ka kai. Ina fata kun fahimci wannan. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu an, lokacin da yake cikin jama'a wani ya zo yana zagin shi, Sayyidina Umar ya fusata ya miƙe, kuma wallahi da Umar ya cin masa ko sai ya kashe shi ko ya raunata shi. Saboda a tarihin Sayyidina Umar bai taɓa duka ba face an ji rauni ko an mutu. In dai ka san wani wanda Sayyidina Umar ya dake shi, to ka je ka tambayi tarihi, ɗayan biyu ya faru, ko ya ji masa ciwo ko ya kashe shi. Yana ɗagawa sai wani ya ja masa ayan Ƙur'ani, ya ce Allah ya ce wa a'rid anil jahilin, ka kau da kai daga jahilai. Ya ce ina maka rantsuwa da Allah ya Sayyidina Umar, wannan jahilin mutum ne, da ya san matsayin addini ba zai maka haka ba. Sai ya ce wal kazimin al ghayz. To faɗinsa da masu kama fushi, sai Sayyidina Umar kawai ya ja sai ya yafe mishi kuma ya ci gaba da hulɗa da shi. Ina fata kun fahimci magana. Da sai na Umar ya taɓa shi, da yanzu tarihi na ce maka ya taɓa wane, amma yanzu ko sunan shi baka sani ba. Ina fata kun fahimci magana. To Allah ya taimake mu. Warawa Muslimun, mala ya ce Imamu Muslim ya ruwaito hadisi an Abil Yasar, daga Abil Yasar, annahu qala, cewa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man anzara mu'siran, duk wanda yema wanda ke cikin kuncin bashi jinkiri, awwada anhu, ko ya ɗauke masa bashin, ya zamto cewa ya ce ya bari ya yafe masa, shi ko sakamakon sara alkiyama ita ce azallahu Allahu fi dhillihi, Allah zai masa inuwa da inuwarsa. Mun karanta wannan hadisi a baya. Babi na uku shine babu man tajawaza anil mu'siru tajawaza Allahu anhu. Babin da zai magana akan man tajawaza an mu'sirin, duk wanda ya yafe ma wani wanda yake bi bashi, tajawaza Allahu anhu, shi kuma Allah ya yafe masa zunubansa a ranar alkiyama. Fafi sahihaini, kun ga wannan hadisi ya fi kowanne ƙarfi, saboda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. An Huzaifata bin al-Yaman, daga Huzaifata dan Yaman radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi ya ce annahu qala, ko qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce talaqqatil mala'ikatu ruha rajulin mimman kana qablakum. Talaqqatul mala'ikatu ruha rajulin, ay istaqbalat al mala'ikatu inda al maut, ken istaqbalathu al mala'ikatu inda al maut. Mala'iku sun fuskanto wani mutum za su karɓi ransa, za su ɗauki ransa. Mimman kana qablakum, wannan mutum yana cikin waɗanda suka shuɗe kafin zuwan wannan al'ummar. Allah ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari kenan. Mala'iku sun zo ɗaukar ran wani mutum wanda ya kasance gabaninku. Qalu, sai suka ce da shi kafin su ɗauki ransa, a amilta min alkhairi shay'a, kana da wani aikin alkhairi da ka taɓa aikatawa domin mu ga ka cancanci a sausauta maka yayin cire rai ko a tsananta maka? Saboda duk wanda yake fasiki ne ana tsanantawa wurin cire ran shi. Wannazi'ati gharqa, ina rantsuwa da mala'iku masu fizgar ran kafurai da munafukai asalin fisga yayin mutuwansu. Wannashitati nashta, ina rantsuwa da mala'iku kuma har wa yau masu ɗaukar ran muminai sannu a hankali sanda za su zara ransu.
To yanzu tambayansu, kana da wani abu da za ka iya faɗa wanda zai iya sa a tausasa maka na alkhairi wanda ka yi? Ƙala, sai ce ai kuwa ina da wani abu da zan faɗa kila ku tausaya mun saboda shi. Menene shi? Ya ce kuntu amuru fitiyani, na kasance ina umurtan fitiyani. Wannan kalmar fitiyani jam'u ne na fata, shine al'ajir wal khadim, wato ɗan kwadugo wanda ke maka aiki, ko houseboy ɗinka ko yaron kasuwanka mai ma hidima. To ina da mutum biyu wanda suke min irin wannan aikin, wanda suke min hidima. Nakan umurce su daga cikin aikina, nakan ba da bashi ga mutane in sun ɗauki kaya. Yaran shagona ne kenan. Nakan tura su wurin karɓo kuɗin nan, an yanzuru, da su yi jinkiri, wa ya tajawazu, kuma su yi sauƙi, su yafe. Kun gane ko? Anil musiri, ga wanda yake ma mawadaci ne, in sun ga ya cancanci a yafe mishi. To kun ga abin da ba mu samu a hadisan baya ba kenan. Idan mutum ko yana da wadata, in ka so kana iya yafe mishi, ba laifi ba ne. Saboda wani gashi zaka ga a zahiri yana samu, amma idan ka je ka auna ɗawainiyan da ke kan shi, sai ka ga sun fi samun shi. Ana samun wannan. Kun gane ko? Ma'ana wani zai iya yi wa albashin shi 30,000 ne, amma matansa ɗaya, kuma gidan shi self content ne, kila 85,000 yake biya a shekara, kuma bai ko haihuwan fari ba. Ga wani albashin shi 200,000 ne, amma 'ya'yansa 18. Akwai wanda ke jami'a, kai ko 'ya'yansa uku ne, inda na jami'a kam ai da zufan goshi ake tafiya. Sannan kuma gashi shi yana shan magani na rashin lafiya, sannan kuma gidansa haya shi 300,000 ne a shekara. To kaga ko shakka babu a zahiri wannan ya fi samu, amma wa ya fi ɗawainiya? Wancan. To almusir wanda yake da wadatuwan ma, wani ma saboda kyautatawan shi ana mai haka, saboda kyautatawan shi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi ma al'umma kaza, ranan sai ya ranci kaza, kuma an san yana da kuɗin da ya zo zai biya, sai a ce a alhaji ka riƙe, Allah ya saka da alkhairi, ai mu ma abin da kuke mana mun gode. Ina fata mun gane. Ya san an mishi mutunci, an mai karamci, ya san cewa ba jira ake sai shi yayi ba, shi ma ana ƙaunan shi. Saboda duk mawadaci, da yawan mawadata suna gane cewa dan abun hannunsu ake son su. Da yawan mawadata, har da wanda ba su gori, wanda suke kyautatawan ma suna ganewa. Za ka fahimci haka idan kai tafiya ko rashin lafiya. Ka gwada ka gani, ka tambayi wani mawadaci sanda ya tafiya mutum nawa suka zo gidan shi suka ce muna fatan kuna lafiya sanda baya nan, mutum nawa ne? Ba wai su kawo wani abu gidan ba, shi mai yin wa ya zo ya ce kun tashi lafiya, ala sai ala dawo da shi lafiya. Wallahi za ka tarda cikin mutum 20 da kake ma kila biyu ba su yi maka haka. To balantana rashin lafiya, in ka kwanta ka ga nawa za su zo duba ka. Wani ma su share ka, sai ran da ka fito za a ce ya ƙarfin jiki, shikenan. To wannan kar ya sa ka ji haushin mutane ka daina yi musu, ba haka ba ne. Ka ci gaba, ladan ka na wurin Allah. An fahimci wannan ko? To sannan almusir wanda ke cikin wadata shine abin da yake faɗa musu. Qala, sai mai riwaya ya ce, Huzaifat bin Yaman kenan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allah, sai Allah ta'ala ya ce kai ne da wannan karamci, to mu mun fika, fatajawazu anhu, shi ma ku yafe mishi. Ba ya ce yana yafe ma waɗanda suke cikin tsanani ko? To sai Allah ta'ala ce shi ma a yafe mishi, a gafarta mishi, a ɗauke shi cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake mene, yake yafe musu. Wannan yana nuna falalan mai yin haƙuri akan wanda ya amshi bashi daga wurinsa, saboda abin yana da cin rai. Za ka zo ka ga kai ma yanzu kana da buƙatuwa. Kuma daga cikin jarabawan bashi shine yanzu inda lahiya Allah lahiya lau, kana ganin kuɗin nan a ai ba yanzu zan neme su ba, ka iya bari ma nan da sati 2, wallahi kana bashi sai a ce maka wannan abin da zaka siya 7,000, ga wani mai kyau an ce ka kawo 2,700, kuma kai ka ba da bashin. Sai ka ji kaman shaidan na ce ma da Allah to ko zai yi wa dan ban wani abu a ciki, kawai ka dake kai cin kunaman kwado. Ka ce sati ɗaya, kawai ka jira sati ɗaya na Allah zai buɗe wata hanya. Ina fata jama'a muna fahimta. To mu je babi na ƙarshe a taƙaice nake ga sai mu takaita ko? Malam Kabir zai kai mu minti 6.
Babi na huɗu shine babu as-samahatu fil bai'i wa shara'i wa qada'i ad-diyun sababun li rahmatillahi lak. As-samaha, yin rangwame, fil bai'i, a sanda zaka sai abu, wa shara'i, ko kai ka siyar, siya da cinikayya ko siya da siyarwa, wa qada'i diyun, sannan haka nan biyan bashi da zaka rinka yi ma wasu wanda suka kasa, sababun li rahmatillahi laka, dalili ne da ke sa Allah kayye maka rahama, Allah kai mana rahama. Malace rawal Bukhari, Imam Bukhari ya ruwaito hadisi an Jabir bin Abdullahi, daga babban sahabi Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, Allah ya kara yadda a gare su shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, rahimallahu rajulan. Wannan rahima addu'a ce, Allah ka yi rahama ga wani mutum, ma'ana kowane ne shi kuma a kowane lokaci ya zo. Samhan idha ba'a, samhan wanda yake wato mai kyauta, mai sausauci, mai yafe wani ɓangare na haƙƙinsa, shine ma'anan samhan. Haka malamai suka ce jawadan mutasahilan ya tajawazu an ba'di haqqihi, shi ake ce ma samhan, mutumin da yake mai karamci, mai sausauci, mai yafe wani haƙƙi nasa, wani ɓangare, ya ce to mun yafe kaza, ka biya kaza. Annabi sallallahu alaihi ya ce kowane ne mai wannan ɗabi'ar, Allah kai masa rahama. Idza ba'a, a lokacin da shi ya tashi siyarwa, wa idza ishtara, ko a lokacin da shi zai siya. Imamu Shafi'i yana da rumfa a kasuwa, ya fito haka ya dan fita ya bar yaron kasuwarsa, da zai dawo kasuwa sai tadda wani mutum ya siyo alkyabba daga rumfansa. Yana gani sai gane wannan rumfan, wannan mai sunan shi rigar ta daga rumfansa ya siyo. Sai tambaye shi ya ce nawa ka siya? Sai faɗa masa kuɗin. Sai ce to zo mu je. Ya ce a rumfa kaza ka siya? Ce rumfa ta ce, zo mu koma. Suna dawa ya ce ma yaron kasuwan nawa ka siyar mai? Ya ce kaza. Sai ce eh gaskiya ne, haka na faɗa maka kuɗinta. Ya ce ma shi yaron, ya ce amma daga baya a raina na yanke ma raina na rage mata farashi. Kun fahimci magana? Ya ce na yanke ma raina na rage mata farashi, don haka ba shi ragowan dirhami kaza. Misali ya siya dirhami 40, sai ya ce na yanke ma kaina cewa na dawo da ita 38, da haka mayar mai da dirhami 2. Sai shi mai siyan ya ce a'a wallahi ni a 40 din ma ta mun sauƙi a nan, na neme ta a wani wuri ta fi haka, don haka ni na gode da abin da aka yi mun, na siya a haka. Imamu Shafi'i ya ce wallahi ni ma sai ka amsa, saboda ba a wurinka nake neman rangwamen da na yi ba. Kaji baba ya ce in wato baka taba sayayya ka koma kasuwa ka ji farashin sayin da yake ba ko? Duk yanda ka yi yanzu da ka fita, to in Allah ya da sai wata rahamar Allah, in ka dawo fa ba farashin ba ne. Allah ya kawo mana sauƙi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai rangwame idan shi ya siyar, wa idza iqtada, haka nan kuma mai rangwame idan aka nemi ya biya bashi, idan ya nemi wanda yake bi bashi ya biya shi bashinsa, yakan nema da sausauci daga gare shi, shine wa idza iqtada. Idan ya tashi biya shi baya ƙauro, saboda idan kana da wadata ka riƙe ka yi zalunci. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Duk wanda ya jinkirin biyan bashi alhalin yana da wadatan da zai biya, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce azzalimi ne shi, yayi zalunci. An gane ko? Kai ma wanda kuma za a biya ka, idan aka zo biyan ya zamto kana da halin da zaka iya sausauci wa shi wanda ka tabbatar a cikin tsanani yake, to ku yi wani sharaɗi kai masa sausauci. An fahimta? In kana da hali ka me ka yafe mishi, shi aka fi so. In babu, kai masa dai abin da zai ji cewan ka yi masa sauƙi, shine wa idza taza din. Wannan yana ga shine ƙarshen hadisin, kuma saboda kar mu fita lokacin da kila ba za a iya sa karatun ba, zai dace mu takaita a nan. Insha Allah idan mun zo sai mu tashi a babu fadlil infaqi ala wujuhil khairi, babun da zai magana akan falalan ciyar da dukiya wurin abin da ya shafi fuskan ayyukan alkhairi. To Allah ka samu daga cikin mutane na ƙwarai waɗanda kake so ka yadda da su. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ɗaukin sarki ya fe mana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.